Kanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Juma'a 20 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da tabbatar muku da cewa hakikan hukumomin ƙasar nan na ci gaba da samun shaida, kuma shaida mai kwari, wadda take nuna cewa ƙasar Faransa na yi ma Nijar zagon ƙasa iri-iri, inda take haɗa baki da 'yan ta'adda da ma wasu tsoffin mambobin gwamnatin da ta gabata domin cuta ma ƙasa. Ko a baya-bayan nan an kama wani ƙahurgumin ɗan ta'adda wanda ke ɗauke da bayanai iri-iri da ke tabbatar da wannan zargi da ake yi wa ƙasar ta Faransa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan sharhin da Bezo Abubakar ya haɗa mana.
Wannan misali shi kaɗai ya isa ya tabbata cewa Faransa na da hannu dumu-dumu a cikin duk abin da ke kawo ta da zamani tsaye a ƙasar mu Nijar. Wannan wani madugun 'yan ta'adda na gungun Kwarsinga da aka kama shine ke tabbatar da cewa ya halarci wani taron bakar anniya a kan Nijar, taron da ya gudana a garin Sokoto na ƙasar tarayyar Najeriya a ranar 18 ga watan Afrilun shekara ta 2024 nan da muke ciki, inda Faransa ke ƙoƙarin tsara wani mummunan makircin tarwatsa ƙasar mu Nijar. A yayin tambayoyin da aka masa, ɗan ta'addan cikin hotanni 78 da aka gabatar masa ya gano hoton Gilizio Thomas, wani hafsan sojojin ƙasar Faransa na ofishin leƙen asiri, wanda Faransa ta turo a nan Nijar a ofishin jakadancinta da ke nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, kafin juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli na shekarar bara. Juyin mulkin da aka yi wa gwamnatin da kuka sani. Ɗan ta'addan ya ci gaba da cewa wani ɗan Nijar mai suna Musa Mummuni, tsohon mashawarci a fadar tsohon shugaban ƙasar da an ka hambare, shine ya kira wannan taro domin tattara makamai iri-iri na yaƙi waɗanda za a sa a hannun 'yan ta'adda na Kwarsinga da zumar su kai hare-hare na kada wuta da zamani tsaye a cikin Nijar. Tsare-tsaren ta'addanci masu yawa da muni ne aka shirya tare da girka sansanin 'yan ta'addan a karkarar Gedera da ke cikin yankin tafkin Chadi. A can sojojin Faransa su ne ke horar da 'yan ta'addan a ƙarƙashin jagorancin Rhissa Ag Boula, tsohon mashawarci a fadar shugaban ƙasar da aka hambare. A yanzu haka dai sun ja daga a can, inda oda kawai suke jira su kai ma Nijar hari. Shaidu da dama sun tabbatar da cewa Rhissa Ag Boula na ci gaba da shawaki a wannan sansani na 'yan ta'adda da ke yankin Gadera. A ranar Laraba 11 ga watan nan na Satumba da muke ciki na wannan shekara ta 2024, an gan shi yana kai kawo a can. Waɗannan hujjoji ɗaya bayan ɗaya na ƙara tabbatar ma duniya cewa Faransa ban kwanan maye ne kawai ta yi ma Nijar. Tana nan laɓe, tana neman sa'ar tarwatsa ƙasar nan tare da ba hannun wasu rubabbun 'yan ƙasa munafukai shashashu da ba su san inda duniya ta sa gaba ba. To amma da ƙarfin Allah da izzarsa da bayarsa, jami'an tsaron ƙasar mu Nijar a tsaye suke haikan dare da rana, kuma ba shakka za su ga bayan dukkanin wani makiyi na Nijar, dukkanin wani munafiki, dukkanin wani mai son kawo da zaman tsaye a ƙasar nan. Idan Allah ya so, za mu darkake shi darkakewa.
To daga nata ɓangare, majalisar ministoci ta yi zaman taronta a ranar jiya Alhamis ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Zulha Gambo na ɗauke da cikakken ƙarin bayani dangane da muhimman matakan da wannan taro ya cimma.
A huskar ofishin ministan tattalin arzikin ƙasa, taron majalisar ministocin ya amince da ƙudurin doka mai kawo gyaran huskar tsarin ma'aikatar. A huskar ofishin ministan ilimi mai zurfi da bincike, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin doka mai kawo sabon tsari na kyautata ayyukan masu bautar ƙasa. A huskar ofishin ministan matasa, motsa jiki da al'adu, taron majalisar ministocin ya amince da dokokin tahiyar da ayyukan girka wata sabuwar cibiya raya al'adu da aka ma sunan Mustapha Alhassan. A huskar ofishin ministan ma'adinai, taron ya amince da ƙudurin doka na kafa sabuwar ma'aikatar haƙo da arzikin zinariya da uranium. Dukkaninsu mallakin gwamnati ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Daga nan taron majalisar ministocin ya naɗa wasu jami'ai a mukammai daban-daban na gwamnati. A ƙarshe an saurari sanarwoyi da dama. Sanarwa ta farko daga ministan tsaron ƙasa da ya yi akan hare-haren da kwanakin baya-bayan nan 'yan ta'adda suke yi akan wasu sansanoni na jami'an tsaro. Sai kuma sanarwar haɗin gwiwa ta ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi da kuma ministan agaji da tawahi akan gyaran da ruwa suka yi ma hanyoyi da gidaje da dama. Dangance da haka ne Gwamnati ta binciko iyalai 112,425 da aka raba musu ton 9,742 na abinci da sauran kayayyakin rayuwar yau da kullum. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi guda uku ta ministan ilimi. Ta farko akan gine-ginen azuzuwan karatu, ta biyu akan shirye-shiryen komawar lakwal na bana da aka ɗage har zuwa ranar 28 ga watan Oktoba mai zuwa. Ta uku akan ƙirƙira wata makarantar CAG ta ilimin kimiyya. Daga nan kuma sai aka saurari sanarwar ministan ilimi mai zurfi da bincike akan raskwanar taron Kames karo na 46 da aka yi a birnin Libreville na ƙasar Gabon da ya gudana a ranakun 15 zuwa 17 ga watan Yuli da ya gabata. Daga nan kuma sai ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi ya sake dawowa da wasu sanarwoyi akan wata kwangila da gwamnati za ta ba da akan gina wasu sabbin hanyoyi da gyaran wasu hanyoyi na jihar Yamai da Damagaram. Sannan ministan ilimi ta sake kawo zancen wasu kwangilolin gina kilasoshi da haɗa su da kayayyakin aiki a duk faɗin ƙasar nan. Sai kuma ministan ilimi mai zurfi ya yi sanarwoyi guda biyu na sayan motocin jigilar ɗalibai. Akan waɗannan sanarwoyi ne taron majalisar ministocin ya ka ƙarshen zama.
Shugabannin asusun nan na ceton ƙasa na ci gaba da karɓar taimako ko in ce gudunmuwa daga hannun ma'aikatu, kamfanoni ko ma mutane ɗaiɗaiku waɗanda ba shakka suka amince domin karɓa kiran hukumomin koli na ƙasar nan waɗanda suka buƙaci 'yan Nijar kowa ya ba da gudunmuwa daidai gwargwado ta yadda za a tattara kuɗaɗen da za a gudanar da waɗansu ayyuka na ginin ƙasa. A ranar yau ɗin nan ma'aikata na ofishin ministan shari'a da kare haƙƙin ɗan adam ne suka tattara kudade kuma suka miƙa ma hukumomi ko in ce shugabannin asusun na ceton ƙasa. Daraktan hulɗa da ma'aikata na ofishin ministan shari'an Abdulaziz Labo ya yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da tallafin da suka bayar.
Wannan taimako da mutanen ministar injustice suka ba da taimako ne na biyu. Sandika da farin sun ba da taimako na farin, yanzu wanga taimako ne na duka ma'aikata wanda suke nan ƙarƙashin ministar in justice. Sun ba da miliyan 14 shine suka ba da bisa taimakon su wanda ya kamata a taimaka bisa ga wannan jagoranci da ake. Kowa ya sani da ƙasa abun da ake ciki na wanga takunkumi da aka samu don ɗan ministar injustice, banda taimako da ake nan gai na wajen ayyuka, ana so ayyuka duka su kuma sun yi taimako bisa ga contribution na a samu a yi wasu ayyuka.
Daga ofishin ministan shari'an abokan aikin sun wuce ofishin asusun ceton ƙasan, inda can ɗin ma suka tattaro muna wasu bayanai ko in ce ra'ayoyin wasu waɗanda suka miƙa gudunmuwar tasu.
Sunana Sarjan Mamman Sani Mai Goshi, artiste militaire de fan. Mun zo mu ba da gudunmawar mu ta classe 94 na FDS, Force de Défense et de Sécurité. Donc kamar yadda kowa ke ba da, mu ma shine muka zo muka ga ya kamata mu ma mu kawo ƙoƙarin mu mu ba da wannan contribution. Insha Allah duka corps kowane ne, soji, garde, gendarme, police, douane, eaux et forêts, duka a 94 muna da kalasoshi cikin su. Don kuma su ne muka yunkura muka kawo wannan namu gudunmawa insha Allah. Jika 237 da rabi yawa, don shi ne muka kawo insha Allah.
Sunana Abdu Muhammad Mujahid, matashi ne ɗan ƙasar Nijar. Yau mun zo Fonds de Solidarité mu kawo namu gudunmuwa. Mun gani yadda kowa ke zuwa, ɗan ƙasa ya zo gina ƙasar shi, shine mu ma muka zo muka ce dan me ba mu ba mu kawo tamu gudunmuwa. Bai da kaɗan. Ina kira da matasa duka 'yan uwana su ma su zo su ba da nasu gudunmuwa. Bai da kaɗan, in tamma guda ne, in nawa ne gare ka, ka zo ka ba da taka gudunmuwa don a gina ƙasa. Na kawo jika 2, ni ma in kawo nawa gudunmuwa.
Sunana Laminu Muhammadu Abu Zaidi, kuma matashi nake mazamni nan garin Yamai. Kuma kamar da kuka gani, na zo in kawo tawa gudunmuwa Wanda wannan shine karo na uku bayan mun hahaɗa cikin anguwa karcen mu Nyame domin mun ba kurai ya kawo, haka zalika ƙauyen mu kuma shi ma mun hahaɗa an kawo. To na zo in yi wanga ne don in nuna ma matasa da kuma sauran al'umma cewa ita gudunmuwa ba ta da kaɗan. In ka zo kawowa ka yi fi sabilillahi kawai. Kuma mahi yawanci suna da niyyar su kawo, amma lura da ba su da yawa shi yasa ba za su zo ba. Kun ga jaka 3 ne na kawo. To kun ga kenan in dala gare ka, in jaka ɗaruruwa gare ka, sai kai ƙoƙari ka zo ka kawo, ka yi dan ƙasarka. Ƙasarka ce za ta ci gaba. In ta yi daɗi kowa zai ji daɗi, sai a gudu tare a tsira tare.
Mu kammala shirin namu da zancen noma, inda za mu tabbatar muku da cewa hakikan mai martaba sarkin Jinju Alhaji Bashir Haruna Hambali yana ci gaba da wayar da kan jama'a talakawansa domin su amince su duƙufa ga aikin noma, musamman noman rani biyo bayan noman damuna, musamman shekarar bana da aka samu wadatar ruwan sama. To domin tabbatar da abin da ke faruwa a yankin na Jinju, abokin aikin mu Bizo Abubakar ya yi tattaki inda ya kasance a cikin wata gona, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Koma bayan rusa gidaje, lalata hanyoyi da muhalli, damanar bana ta zo da alhairai da kuma arziki mai yawa. Arziki na ruwa wanda ga sunan kwakwance ko ina a faɗin ƙasar nan. A bana dai kam duk abin da aka shibka na noman rani to ba shakka za a ci amfaninsa sosai da sosai. Saboda haka mata da maza, matasa da kuma majiya ƙarhi, sai ku tashi ku duƙufa ga noman rani domin wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci. Wannan shine saƙon da mai martaba sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ke ƙoƙarin isar ma al'ummar karkarar Junju da ma Nijar baki ɗaya domin a tashi a duƙufa ga ayyukan noma daban-daban. A nan Junju dai manoman sun karɓi wannan saƙo da hannu biyu, inda tuntuni bayan noman damana suka soma shirin noman rani, kamar yadda za ku ji a cikin wannan hira da ta haɗa mu da ɗai daga cikin shugabannin manoma na karkarar Junju. Kamar yadda kuke ganin mu yau ga mu a nan dangance da tsarin zancen ƙasa, mun zo a garin Junju domin gani da ido irin yadda al'ummar wannan yanki suka dukufa sosai ga noma, bisa ga kira na musamman wanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi na a mai da hankali ga ƙasa, a mai da hankali ga noma, a ɓuɓɓugo arziki wanda zai wadatar da Nijar da abinci. A nan Junju, kamar yadda kuka sani, manoma dama sun riga sun saba da noman shinkafa, noman alkama, noman masara, noman rake, noman rogo, noman intaya, noman gujiya ko in ce gyaɗa. Dukkanin waɗannan abubuwa da ni zana akan noma su a nan da sauran waɗansu albarkatu masu yawa na noma waɗanda kuna ganin su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuke gani muke a cikin wannan gonar shinkafa a yau. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan noma. Muna tare da wani malami ne.
Sunana Sahabi Awal, ni ne president mai kula da dukkan waɗanga manoma nan ƙasar Jinju.
To madalla president, gashi yau muna cikin wannan gona ta shinkafa. Wannan kira ne na musamman da magabatan ƙasar nan na majalisar ceton ƙasa suka yi na cewa ya kamata a mai da hankali a noma shinkafa, saboda yau 'yan Nijar sun sa shinkafa a cikin abincin da suke ci na yau da kullum. Ya kuka ga za ku iya taka rawar gani sosai wajen wadatar da ƙasar mu Nijar da shinkafa?
Masha Allah, na ma ji daɗin wagga magana taka. Tunda tun muna ganin ku ga tele, ga ka ga shugaban ƙasa, yau ga ka taho kuma kai kanka ga ka cikin daji, kai shaida na ka gani yadda waɗannan al'umma muke horar da yara matasa da su tashi tsaye su yi aiki na noman abinci. Yadda ka kwaɗi shinkafa, arake, rogo, masara, intaya, ita intaya ma sai dai in Allah ya sa ka tai kaga karkara. To kaga ma nan da yau inda muke ga gona yanzu nan zuwa sati 2 ana ɗiban shinkafa. Kuma mai da wata za a yi, an ɗebe wata can kwanan baya, mai da wata za a yi. Mu wannan zance na ƙasa na ɗan Nijar shi ci da ɗan Nijar. Wannan aiki in Allah ya so yarda ƙasar Gingu abin da muka guri ba a zuwa Benin, nan na Gingu aka ɗauka a cikin Nijar da abinci. Abinda a gurin muke nan. Shi yasa kaga yau muna farin ciki ga wagga ziyara taku, ku gani ku san abin da manoma suka ciki. Duba ka gani yau inga abun aiki na zamani da wanga wuri duka babu komi in ba shinkafa ba.
Sosai kuwa.
Kuma ya kai eka 250.
Na'am.
Wanda aka wanga aiki.
Haka.
Gashi nan. Me ya a saura mutane ba su ta kawo gudunmuwa kayan aiki, ba mu son kuɗi. Kayan aiki na zamani kuma, tun da yau hannu bai ci da mutane. Ko ina da kaji ƙasa ta ci gaba, kayan aiki akwai na zamani masu gyara wuri a nome a hisso abun yadda ya kamata kowa shi in hana. Ƙasar Gingu ƙasa ce wadda Allah ya ma arzikin ruwa. Nan dai ka ga ba sai an tona ba. Akwai inda metar gudana. Muna son gudunmuwa injimomin nan masu aiki da hasken rana. Tunda kun san yau harkar mai ta yi nisa. To hasken ganin rana ga mu gashi. Mu hiddo ruwa mu yi aiki. To nan ba mu ce ma kowa ya kawo mana abinci. Sai dai mu mu kai mu wasu.
Masha Allah.
Insha Allah.
Mun gani cewa wannan ƙasa ta Gingu tana da wani gyara da aka yi mata na Onaha tun shekaru da dama, yau ku fiye da shekara ko 40 ko 50 yalla. Wannan wurin yana buƙatar gyara.
Yana buƙatar gyara.
Me za ku yi ƙarin bayani ko kira?
Wannan shi mun yi kira. Gubernar ma ya zo da kanshi, na gwada mai. Na ce mishi abinda muka buƙata ruwa wannan ga munan da su. A zo a gyara muna hanyoyin ruwa su kai duk inda muka so. Akwai goruruka daga yi muna barazana ga wanga wuri, duk sun ishi. Abubuwan wannan suna muka buƙata. A gyara, a yi chlorotin ɗin shi wadda ɓanna ba ta shigowa, wani wanda ba ya aiki nan kan mu ga ƙahon shi sai mai aiki nan. To wannan shi muka so ga mutanen Onaha.
Yanzu kun kai manoma kusan nawa waɗanda suke aiki a waɗannan gandaruka?
Manomin daga aiki cikin wanga wuri, alal misali, misali na nika maka don abubuwan da yawa na. Kila ana samun mutum 1,500 ko abin da yake. Wanda ga noma nan shi ɗauka shi kai cikin gari. To babban kira kuma shi wannan kun gani ba sai mun haɗi ba, yau da gobe kullum. Yau ga mu da yau ina da kwandon tumatir 40 wurin ga aji kai sun ya mai na aji dali gare ni, babu hanya.
Matsalar hanya ba?
Matsalar hanya.
Na ganta don na ga kat.
To Wannan muna kira ai ƙoƙari a saman muna hanya.
zuwa na nan wurin.
Yanzu mutum ya kira ni daga Yamai ya ce mi ina son kwando 100 na tumatir. In ga hanya yanzu ana kai su.
Sosai kuwa.
Agadas ana so babu hanya, in ga hanya yanzu ana kai su. Duk muna da yau kun ga nan yanzu in aka kwan biyu mangoro sai dai mu wace. Yini na gashi ana wace ana ba bisashe suna ci.
Saboda babu hanya.
Saboda babu hanya. Kenan in ga hanya mu wannan ƙasar Gingu alhamdulillahi game da yadda mai martaba ya ta ya sa takalmin shi bisa harkar noma. To alhamdulillahi in dai Allah ya sa an kama, to nan dai ƙasar Gingu zancen abinci to sai dai a zaka a ɗauke shi daga nan a kai wani shiya. Ba dai mu mu ci a kawo muna ba daga wani wuri. To kuma ga yi kasunan mu muna tare da ƴan kasuwa ga sunan masu ɗauka. Amma rishin hanya yau kaga talan ba ta zakwa ta ɗauki albasa nan ga Gingu. Ba ta zakwa.
Albasa kuna yi?
Kwarai ku. An kwambi duka wurin. Kai bana dai irin yadda ni'ima ta zo mu dai a kawo abin aiki kusa kusa.
Komi za ku iya noma.
Komi za mu iya noma wanda ka sa ana ci. Ka gani shi hatsi a rabu da shi an ɗebe ma an aji. Yanzu wurin da mun ka sa hatsi na yankan tahi ana wasu na dasa shinkawa ga. Yanzu duk mutane da baka gani suna wurin da shi albasa shinkafa. Suna nan ga sa ta cikin gonakin gero ba wai sai wani wuri ba.
Saboda ne
ana nan ana dasa ta. Shi rogo ran da Allah yanzu iri ma babu. Iri da ka sani yanzu sai an yi kwamandikin shi duk an shifke wanda duk an shifke.
Masha.
Rogo dai ran da ni tashi dai ka gane yau ina da shekara 60 wajen da huɗu ko da wani abu. To ban taɓa ganin da shan rogo irin na bana ba.
Masha Allah.
Bayan wannan shi dai abin da muke nema na albarka tun da shugabanni sun sa albarka ga abin da aka yi. To alhamdulillah mu albarka ta shugabanni shi na. Yau ka ga ina ganin fiye da wata guda mai martaba ina nan ƙasar shi. Kuma babu abin da shike ga gyara sai al'adun mutane. Al'adun jama'a kowa ya ta yi tsaye biɗi kai ne. Yannan wanda an munahuki mugun ɗa son muka yi mu kakkaɓe shi cikin ƙasar Gingu babu wannan. Ko an ce ga a can ana yi dai nan ƙasar Gingu ba a samu. Abin da a ƙoƙarin mai martaba kenan bisa ga nan.
Masha Allah.
Amma abinci dai intaya foniyo da kaka ji. Bana dai Duk wani mai buƙatar ta, in ya mai shike, in ina shike, shi ƙoƙari shi ba da lambar shi zuwa ga mai martaba. In buhu 1000 shika so, shina samun su. Ita wata mun gani zahira duk inda aka son ta Nijar, da masu ciwon diabetes aka ce an ce su ga son tuwon ta yanzu ƙwarai da gaske. To kuma abin da an matsala gare mu game da ita, akwai injimomi masu kwalɗe ta su ɗebe.
Na gyaran
Waɗannan suna muka so ga gwamnati, ba kuɗi ba, kayan aiki.
Kayan sarrafa amfanin gona da
Kayan sarrafa amfanin gona. Abun suna da yawa. In kama maka daga gyaɗa, wake, shinkafa, alkama da ka kwaɗi, rogo, ita intaya, dawa, duk waɗanga abubuwa na waɗanda cikin ƙasar ga ba mu da haufi gare su, akwai gujiya.
rogo, Ma'aikatan gwamnati da ke nan karkarar Junju su ma ba a bar su a baya ba. Ganin irin wannan albarka da Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa a ƙasar Junju, to ma'aikatan sun nemi gonaki har ma sun tsara wata ƙungiya ta bunƙasa noma a nan ƙasar Junju. To da gashi ko muna tare da Abdulrahman Salihu, wani ma'aikacin gwamnati ne da ke nan Junju, wanda ya gane amfanin noma kuma ya maido hankali akan neman albarka daga ƙasa, ya noma ko ba don komai ba ya ci da kanshi, ko ba haka ba?
A haka ne.
Masha Allah.
Eh, haka ne.
Dami dami kake noma?
Eh, lalle muna noma shinkafa. Pour commencer, parce que vraiment bana mutane kowa ya gane dai, kowa ya gani dai, kowa ya ji a jikin shi. Shinkafa tana ma mutane barazana, ko ba gaskiya. Don kenan wannan shine lissafi. Duk wanda ya noma shinkafa bana dai a Junju, na yi imani in ba zai sayan ta ba tsawon shekara. Don ko ya saye ta bai wuci 'yan watanni ba. Don kenan kaga pour un fonctionnaire c'est un plus.
Ga ma'aikacin gwamnati dai.
Ma'aikacin gwamnati gaskiya ba ƙaramin abu ne ba. Wannan ba sai na yi wani dogon jawabi saman shi ba. Malam.
Ku ma'aikatan gwamnati na nan Junju, na ji labari an ce kun ma yi ƙungiya ta manoma. Kamar yaya kuka tsara kanku kenan?
To lalle dai duka dai ƙarƙashin barazanar ce ta shinkafa. Ko ba gaskiya ba. Don sai muka lura muka haɗa kanmu. Don muka haɗa kanmu, don sai muka shiga noma, kuma alhamdulillah. Alhamdulillah, lalle nan ba wajen ba ne, mai wajen mu duka yana isan cewa ma ya yi duka hakan ga.
Shinkafa ta taso.
Shinkafa ta taso. Eh, kuma ba shinkafa kaɗai ba ce ba. Duka akwai duka abubuwan ga akwai arake, akwai rogo. Voilà.
Duk kuna noma su.
Duk muna noma su. A bar zancen hatsi tunda da shi yanzu ana nan ga kawo shi gida.
Kenan yanzu in ma gwamnati ya ce tada ka daga Junju, ya kenan?
A to lalle sai an ɗaya muhawara.
To madalla, mun gode. Kamar yadda kuka ji, masu kallon mu da sauraron mu, daga nan Junju, sashen Hausa na Télé Sahel yake muku sallama da fatan alheri bisa ga irin yadda amfanin da ake samu na noma a nan ƙasar Junju, da kuma yadda suka yi kira saboda a samu hanya ta amfanin gonar da aka samu, a samu kayayyakin sarrafa amfanin gonar da aka samu, sannan kuma a ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen tallafa musu da sauran kayan aiki, saboda Junju wuri ne wanda Allah ya ma albarka, wanda shi kaɗai idan aka samu taimakon da ya dace to zai iya wadatar da ƙasar nan tamu ta Nijar da abinci ga baki ɗaya. Da fatan wannan kira ya zamanto ya shiga kunnen da ya kamata kuma zai yi tasiri, zai karɓuwa insha Allahu, haka muke fata. Allah maɗaukin sarki ya yi mana jagora.
Amin amin.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an jima ku.